Saurare, Assalamu alaikum. Barkanmu da kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Duniyar Labarai, wanda yake zo muku daga nan kamfanin Randawa Media Concept. Yau Juma'a 17 ga watan 1 shekarar 2020. Shirin Duniyar Labarai yakan kawo muku labaran gida da na ƙasashen waje, amma da farko ga kanin su. 'Yan sanda sun kama farfesa a Kano. Wani mutum ya kashe matarsa da 'ya'yansa guda uku ya kuma kulle kan sha ɗaki na tsawon mako 3. Wani matashi ɗan shekara 14 ya bayyana yadda ya sayar da kodar shi domin ya biya wa kan shi kuɗin makaranta. Za kuma ku ji yadda wani mutum yake samun kuɗi ta hanyar yin bacci. An kama sojan da ya kashe mai sayar da takalma a Kaduna. Wannan da ma wasu labaran duk za ku ji a cikin wannan shiri na Duniyar Labarai, wanda ni Isa Sani Randawa zan karanto, sai ku dakace mu. To madalla, yanzu kuma ga cikakkun labaran. Wani mutum ya kashe matarsa da 'ya'yansa guda uku ya kulle kan shi da su a ɗaki na tsawon mako 3. Anthony Todd, mazaunin Florida, ya bar makwabta baki buɗe bayan ganowa da aka yi ya kashe matarsa, 'ya'yan shi uku da kuma karensu. Todd ya ci gaba da rayuwa da gawawwakin iyalan nashi har zuwa lokacin da 'yan sanda suka bankaɗo. Ana zargin shi da kisan ne saboda tsabar bashin da ake bin shi wanda ya kai dala 100,000. Wani magidanci ya saka mutane cikin tsananin mamaki bayan da ya amsa laifin shi na kisan matar shi, yaran su uku da karen shi, kuma ya ci gaba da zama tare da gawarwakin su har na tsawon makonni 2 kafin ya shiga hannun 'yan sanda. Anthony Todd, matar shi ta shekaru 20 mai suna Megan, yaran su uku, Alex, Tyler da Zoe, duk sun ɓace ne kamar yadda makwabtansu suka bayyana. Makwabtansu sun ce ba su ganin su tun tsakiyar Disamba, kuma 'yan uwansu ba su ji daga gare su ba tun ranar 6 ga watan Janairu. Amma 'yan sanda sun ce Todd mai shekaru 44 na ba da amsar sakonnin da 'yan uwa da abokan arziki ke tura musu a yayin da yake rayuwa da gawarwakinsu. An gano cewa wasu suna bin Todd bashin dala 100,000. Ana gab da korar shi daga gidan haya saboda bai biya ba. Haka kuma wata cibiyar tarayya na zargin shi da damfara a wani kasuwanci. Ta yadda suka mutu ne har yau ba a sanar da mutane ba, amma an yadda cewa sun rasu ne wajen ƙarshen watan Disamba. An kama sojan da ya kashe mai sayar da takalma a Kaduna. Rundunar 'yan sandar jihar Kaduna sun tabbatar da kama wani jami'in soja da aka ce ya kashe wani mai sayar da takalma a Kaduna. Mai magana da yawun 'yan sandan jihar DSP Yakubu Sambo shine ya tabbatarwa da manema labarai wannan bayani, a inda ya ce an kama sojan kuma yana hannun 'yan sanda. Sabo ya ce wanda ake zargin ya suma kafin 'yan sanda su kai shi asibiti. Sai dai har yanzu ana neman sauran mutanen da suka aikata mummunan aikin tare da shi. A kwanakin baya dai kun ji cewa an samu yamutsi a kasuwar Sheikh Gumi da ke Kaduna, inda wasu fusatattun matasa suka yi wa wani soja duka da aka ce ya daba wa wani mai sai da takalma wuka. Waɗanda suka shaida faruwar lamarin sun ce sojan da ke sanye da kayan farar hula a lokacin ya ɗauki matakin ne bayan musayar maganganu da suka yi a kasuwar. Ba a san tabbacin abin da ya haifar da cacan bakin tsakaninsu ba, amma lamarin ya faru ne da misalin ƙarfe 2:30 na rana a cikin kasuwar. Wani da abin ya faru a idonsa mai suna Salis ya ce 'yan banga ne suka cece mutumin da yake yin ikirarin shi soja ne kafin 'yan sanda su iso wurin. Wani matashi ɗan shekara 14 ya bayyana yadda ya sayar da kodar shi domin ya biya wa kan shi kuɗin makaranta. Wani yaro mai shekaru 14 mai suna Wanjala ya tashi hankulan iyaye, 'yan uwa da abokan arziki. Ya bayyana cewa zai siyar da kodar shi ɗaya don ya samu ya biya kuɗin makarantar sakandare da jami'a. Iyayen yaron sun tada hankulansu saboda ba su da kuɗin biya mishi kuma suna tsoron hatsarin da ke tattare da siyar da kodar. Isaya Wanjala yaro ne mai shekaru 14 wanda ya fito daga ƙauyen Gide da ke mazaɓar Kwanza a yankin Trans Nzoia. An zaɓe shi ne don ci gaba da karatu a babbar makarantar yara maza da ke Chewoyet. Ya samu maki 394 a shekarar 2019 a jarabawar kammala firamare. Mazauna ƙauyen da iyayen yaron sun firgita bayan da ya ce ya shirya don ya sayar da ƙodar shi don biyan kuɗin makarantar sakandare. Iyayen shi dai sun kasa haɗa mishi kuɗin da za su isa a biya mishi makarantar, wanda za a biya kuɗin makarantar ne a yammacin Pokot. Da aka tambaye shi yadda zai cire ƙodar, Wanjala ya ce a shirye yake a yi mishi tiyata don cire ɗaya daga cikin ƙodojin shi matuƙar zai samu kuɗin makaranta.
Amma iyayen shi Rose Andisi da Fred Wanyoyi sun tashi hankulansu tun bayan da yaron ya sanar da su niyyar shi. Iyayen yaron sun bayyana cewa a matsayinsu na iyayen shi sun yi matuƙar damuwa akan hukuncin yaron, haka kuma sun yi ƙoƙarin hana shi amma ya ƙi. Kuma sun ce suna matuƙar ƙoƙarinsu domin ganin cewa yaron ya cika burin shi. Kuna sauraron shirin Duniyar Labaru daga nan kamfanin Randawa Media Concept. Idan kuma mun dawo za mu ɗaura, inda za ku ji cewa 'yan sanda sun kama wani farfesa a Kano a yayin da wani mutum yake samun kuɗi a bagas ta hanyar yin bacci. Sai ku biyo mu. To madalla, barka da dawowa, yanzu kuma za mu ɗora. Safarar yara, 'yan sanda sun kama wani farfesa a Kano. Rundunar 'yan sanda a Kano ta yi holan wani farfesa Solomon Musa Tarfa da aka kama a watan Disamba shekara 2019 da ake zargi da kafa gidan marayu Domestic Children Development Ministry a turance ba tare da samun izini daga gwamnati ba. 'Yan sanda da wasu jami'o'in tsaro sun kai su mame a gidan marayun ne a ranar 25 ga watan Disamba shekara ta 2019, inda suka ceto yara 19 da suka hada da mata da maza masu shekaru daban-daban. Hakan na zuwa ne bayan gidan marayun ya kwashe kimanin shekaru 20 yana aiki. Da yake zantawa da manema labarai a jiya, kakakin 'yan sandan Kano DSP Abdullahi Haruna Kiyawa ya yi ikirarin cewa Farfesa Tarfa ya haɗa baki da wani likita, Chidi Christopher, da ke da asibiti a No Man's Land a Kano, inda suke sace jarirai bayan an haife su a asibitinsa. Ya yi ikirarin cewa Dr. Norway da yanzu ake nema ya taimaka wurin nemo mata masu ciki da ya bawa kulawa har suka haihu. Bayan haka kuma sai ya karɓi jariran ya miƙa wa gidan marayun. 'Yan sandan sun kuma zargi matar Farfesa Tarfa, Masi, ta taimaka wurin neman yara ta wasu hanyoyi da suka saba wa doka. Kakakin 'yan sandan ya ce a ƙoƙarin da suke na gano yaran da suka ɓace a ranar 25 ga watan Disamba hijira ta 2019, sun sake inganta bayanai cewa wani Farfesa Solomon Musa Tarfa da ke zaune a namba 15 Iroko Avenue, Nomsland a Kano, yana da gidan marayu mai suna Dumasi Children Development Ministry ba tare da izinin hukuma ba. Yana amfani da gidan marayun don ajiye yara maza da mata da ake kyautata zaton ya samo su ne ba bisa ka'ida ba. Da yake mayar da ba'asi kan zargin, Farfesa Tarfa ya ce an yi wa gidan marayun shi rijista da hukumar CAC, inda ya ce wasu da ke neman ɓata masa suna ne suka yi masa cinne. Sai dai ya ƙi bayyana hanyoyin da yake amfani da shi wurin samo yaran, inda ya ce lauyansa ne kaɗai zai iya amsa tambayoyin kan yadda yake samo yaran. Wani mutum mai suna Alex Shannon ya mayar da lalacin shi zuwa hanyar samun kuɗi. Ya karyata wannan magana mai cewa ba a samun kuɗi yayin da ake bacci. Mutumin mai shekaru 35 na zuwa sassa daban-daban na duniya ne don nuna bajintarsa a fannin bacci, wanda hakan ke kawo mishi kuɗi. Wani mutumi mai suna Alex Shannon ya mayar da lalacin shi zuwa hanyar samun kuɗi. Shannon ya je otal daban-daban a faɗin duniya tare da bayyana hazaƙar shi ta bacci. Ɗan shekaru 35 a duniya ya kafa tarihin zama wanda ke jan hankalin mutane a kan bacci na farko a duniya. Ɗan asalin London ɗin ya karyata wannan karin magana mai cewa kuɗi baya zuwa idan ana bacci. Mutumin na samun kuɗin shi ne ta hanyar yin bacci. Yana zagaye duniya tare da nuna hazaƙar shi ta bacci ga mutane a manyan otal da ke duniya tare da wallafawa a shafukan sada zumuntar zamani. Shannon ya ce wannan dabara ta zo mishi ne a yayin da yake bacci kuma a cikin mafarki. Ya samu damar zuwa otal a Amurka, Dubai da Paris. Ya ziyarci wurare masu tarin yawa a duniya kuma ba shi da niyyar denawa. Jirgin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya bar Abuja zuwa birnin London a yau Juma'a 17 ga watan Janairu. Ana sanya ran shugaban ƙasar zai halarci taron kasuwanci na Birtaniya da Afirka wanda za a gudanar a ranar Litinin 20 ga watan Janairu. Prime Minister Birtaniya Boris Johnson ce ta shirya taron, sannan ana sanya ran zai haɗa shugabannin Afirka, manyan 'yan kasuwa na ƙasa da ƙasa da shugabannin ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa. Shugaba Buhari ya samu rakiyar gwamna Muhammad Inuwa Yahaya na jihar Gombe da kuma gwamna Okezie Ikpeazu na jihar Abia. Shugaban ƙasar da tawagarsa za su gana da Prime Minister Johnson da shugabannin wasu ƙungiyoyi.
Ana sanya ran zai dawo Abuja a ranar Alhamis mai zuwa. Ƙarshen labaran kenan, yanzu kuma ga bitar muhimman kanunsu. Tun da farko dai mun shaida muku cewa 'yan sanda sun kama wani farfesa a jihar Kano, sannan kuma wani yaro ɗan shekara 14 ya sayar da kwadar shi domin ya biya wa kanshi kuɗin makaranta. Haka kuma kun ji cewa wani mutum ɗan kimanin shekara 35 ya mai da bacci hanyar samun kuɗin shi. Sannan kuma kun ji cewa a yau Juma'a 17 ga watan 1 jirgin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ɗaga daga Najeriya zuwa ƙasar London. To ƙarshen labaran kenan. A madadin waɗanda suka tallafa mini don ganin shirin ya kawo gare ku a ƙarƙashin jagorancin kamfanin Randawa Media Concept, sunana Isa Randawa da na shirya na gabatar nake cewa mu kasance lafiya. Assalamu alaikum.